Dijangala, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim.
Masarautar Barnabas. Tun a ranar da wannan tsautsayin ya afku yake cikin jimami, ko da suka shiga mota ya so ya daure ya tsaya don ya ga abin da zai faru da yarinyar da bafadan sai rabka wasan da, amma ya kasa saboda shi baya son hayaniya. Wannan dalilin ne yasa ko kallon gurin bai sake ba, bare a sakarin zai yi wani abu akai. Har suka je gida bai daina jarumta irin ta wannan zakwakurar yar jaridar ba da take son ta ji wani abu daga gare shi. Sashin sa na musamman ya nufa, kowa ya tsaya daga bakin ƙofa don wannan ka'ida ne da in dai ya shiga cikin wannan ɗakin to babu wanda yake shiga sai matarsa ko mahaifiyarsa. Cikin isa da kasaita ta nufo sashin nasu bayan jakadiya ta mata iso, don akan kunnenta motocinsa suka shigo masarautar. Bayan ta suna biye da ita, sun sha kaya iri ɗaya. Tana zuwa wajen ƙofar bayan nata su ma suka tsaya, inda ita kuma ta karasa ciki kamar yadda ta taho cikin tunƙaho mai nuni da cewar ita ɗin matar sarki ce. A zaune tarar da shi kansa a ƙasa, ko glasses ɗin da ke manne a fuskar shi bai cire ba. Daman idan da sabo ta saba da duk wasu ɗabi'unsa na musamman na shariya da ƙin kallon mutane tamkar wani makaho. Banda wani fitinannen kamshi babu abin da take yi. Ta zauna can nesa da shi, idanuwanta a kan shi, ta ce masa, "Sannu da dawowa, shin me yake faruwa ne? Na ji ko ina da zance na ma kasa gane abin da yake faruwa. Shin me ya faru da kai?" Yayi shiru tamkar tana magana da gunki da aka sassaka da dutse. Ta ja tsaki a can ƙasar ranta don ta san ko mahaifiyar shi ce a nan gurin take tambayar sa, ba amsa mata zai yi ba bare ita da ta ga wajen baccin shi. "Anyway, na san daman ba magana za ka yi ba, amma ko da ka ne ina son ka yi min alama yadda zan fita daga cikin shakkun da nake ciki. Shin kun bige wani ko wata ne a wannan fitar da kuka yi?" Ashe ya ji duk abin da take ta faɗa, sai gashi ya ɗaga mata kai ba tare da ɓata lokaci ba. Ta jujjuya idanuwa tare da taɓa baki. "An ce ai ta mutu ma, Allah ya taimaka ba kai zaka sha azumi 60 ba, direba ne da yayi sanadiyar mutuwarta. Sai dai kuma kai ne zaka ba da diyya tunda ka san dai kai za a sanya wa ido, ka ji ko?" Kamar wata uwarsa haka ya kuma ɗaga mata kai alamar iyaji. Ta yi shiru don ta san ta gama magana da shi, ba kuma daga kan zai yi ba. Kusa da shi ta dan matsa, ta sa hannu za ta zare masa dark ɗin da ya yi mata shamaki da ganin fuskar shi. Mai saurin sanya hannu ya riƙe mata da take shirin cirowa alamar baya so, sai ta kai bakinta kan hannun nasa tare da sumbatar shi tana cewa, "Yau ma ba zan ga fuskar ba ko shikenan?" Ranar da ƙyar ya rintsa saboda abin da ya ji na cewar ba don shi ya kashe wata 'yar jarida daga yin tambaya. Duk kafafen watsa labaran da ya kunna da daddare labarin ake yi, sai dai su sun yi sabanin abin da yake jiyowa a bakunan mutane, wato yarinyar tana ƙarƙashin kulawar likitocin mutane kuma suna cewa ta mutu. Rufe maganar ake yi don kar a ce mutanen sarki ne. Sai da safe bayan ya fito fada su waziri suke sanar da shi cewa yarinyar ta farfaɗo, kar a damu, nan ba da jimawa ba za ta koma bakin aikinta. Bai ce komai ba sai da ya ji duk wannan firgicin da yake ji duk ya ware, baya ji yanzu. A ranar da Dije ta cike kwana 5 a asibiti ne yasa Sarki Salman ya kira wani amintaccen bafadan shi ya ce ya je ya binciko asibitin da aka kwantar da wacce aka buga. Baya son kowa ya san cewar zai yi wannan binciken, saboda idan suka ji hana wasa su yi. Sun fi son su ji ana zagin shi a duniya, ana cewa ba shi da mutunci. Haka aka yi, ya je da daddare har asibitin, wanda ya gano shine dalilin binciken da ya yi na gidan rediyon da take aiki. Waje can suka sanar da shi, shi yasa bai sha wahala ba wajen ganowa. Lokacin da ya je ya tarar Mas'ud ya fito, Shukura na biye da shi. Bafada ya tambayi nurses ɗin da ke reception ɗakin da aka kwantar da ita. Daga nurse ɗin da take kula da ita sai Hamida da ke zaune tana danna waya. Dije kwance idanuwanta akan ƙofar tana jiran ta ga shigowar Shukura, sai kawai ta ga kayan fada irin na jikin wanda yi sanadiyar kwanciyar ta asibiti yanzu haka. Cike da tashin hankali ta yi saurin rufe idanuwa, da alama yanzu mungun tsoron shi take ji. Sallamar da yi ne ta sa Hamida dagowa, nurse ɗin kuma amsa masa ta yi tana mai tasowa don jan abin da yake tafa da shi. "Wani abin ya faru ran kai daɗe?" Nurse ɗin ta tambaya don sanin ƙarin bayani. "Daga masarautar Barnabas ne aka umarce ni da na zo na ga halin da yarinyar take ciki." Cikin sauri Hamida ta taso, tsayawa ta yi tana kallon bafadan tare da cewa, "Oke, sannu da zuwa, ni yayar ta ce. Masha Allah, ko zan samu ganin mahaifinku dan na ƙara bashi haƙuri akan abin da ya faru da kuma jinkirin rashin zuwan wani daga cikin masarautar Barnabas?" Wayar ta ɗago ta shiga kiran dadinsa, amma san ta ki shiga, not reachable. Ta sanar masa ta kasa samun wayar shi, amma idan ya zo za ta gaya masa. Ya kuma kallon Dije wacce har lokacin bata buɗe ido ba saboda haushinsa da take ji. Ya juya ya tafi. Yana tafiya babu jama'a Alhaji Ismail ya dawo suka bashi labari. Ya jinjina kai kuma sannan haushinsa shi ma da yake ji na rashin nuna kulawarsa akan lamarin ya ragu. Gwamna ne kawai da shugaban 'yan makarantar da suka yi saukar su ne suka yi wani abu akan lamarin, sai kuma yanzu da sarkin ya yi aikin dubiya, hannu na dukan cinya, ba wani ihsani a matsayinsu na waɗanda su ne sila.
Satin Dije 2 a gadon asibiti, ta yi shar tamkar bata yi wani ciwo ba. Hakika mafi yawancin mutane, musamman talakawa, suna mutuwa ne ta hanyar rashin kulawa ta musamman. Mun san cewa duk wanda ya mutu lokacin shi ne, amma mafi yawa wahala da kuma rashin abin da zaka kula da lafiyar taka yana taka muhimmiyar rawa wajen rasa rayukanmu. Kwance ta yi akan doguwar kujera tana waya, kan cikin ta kuma plate ne mai ɗauke da fure, tana ɗauka ta sa a bakin ta cike da nishaɗi. Mas'ud ne yake ta kashe mata jiki da sassanyar soyayyarsa waje take sanya ta rasa wacce duniya take tsabar shauƙi. Shukura ta shigo tana faman nishi da alamar gajiya ta yi. Ta buɗe firij ta ɗauko ruwan sanyi tare da buɗewa tana kwankwada. San bata yi zaton waya da take yi ba saboda ganin idanuwanta a rufe. Ta yi tunanin ma bacci ne ya ɗauke ta da plate ɗin a jikinta. Sai ji kawai ta yi tana cewa, "We are two bodies, but our heart beats as one. Be mine forever. Do not leave me ever, Abu Walid." Cikin wani irin juyi Shukura ta yago tare da zuba idanuwanta akan Dije cikin tsantsar mamaki na ganin ashe yarinyar nan idanuwanta biyu. Tana jin shigowarta amma ta yi mata banza, babu wani alamun ta ji ta. Da waye take wannan wayar ita kuwa? Allah ya sa ba Mas'ud ba ne da ta fara ganin sa sanadiyar kwanciyar Dijan asibiti, domin har ga Allah gayan yayi mata 100%. Zuciyar ta babu abin da take muradi irin sa kasance tare. Hakan yasa ba ta fatan a ce suna soyayya da Diji dan kar ta zo ta bayyana mutane su ga rashin adalcin ta ko su yi mata fassara da maciya amana. Sai kawai ta samu kanta da zama a fadan tana sauraron wayar, duk da cewa bata jiyo muryar ɗayan ɓangaren ba. You are my dawn, you are my twilight. Wai baki ji ana ta sallama ba ne, Dije? Na ɗauka ma bacci kike yi, ashe kina nan kina yaudara bayan ga ke can yana jiran ki a parking lot. Yadda ta yi maganar da ƙarfi ne ya sanya Mas'ud jiyo abin da take faɗa. Daman kuma ta yi ne don koma waye Dije ke wayar da shi ya jiyo, musamman idan Mas'ud din ne da ta yi domin shi. Aiko ya ji din. Nan da nan hankalin shi ya mungunta shi na tambayar ta, "Umma Walida, waye take? Me haɗin ki da shi? Wace a kusa da ke?" Daidai lokacin da ya ta buɗe ido ta kalli Shukura ta kura mata nata idanun, bata ce mata komai ba, haka ma bata ɗauke ido akan ta bata ce da Mas'ud, "Duk waɗannan tambayoyin ni kaɗai zan amsa su?" "Yi mana, ai na san duk kina da amsoshin su, kuma za in fi ganewa idan kika min bayani da kanki." Yi maganar yana tsuke fuska tamkar suna ganin juna. "Amma fa kar ka manta da Bahaushe ya ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai. Ni babu abin da ya haɗa ni da duk wannan tambayoyin da ka yi min. To a ce ta yi miki wannan maganar?" Ya yi Shukura ce. Shiru yayi na ɗan wani lokaci yana nazarin abin da ta ce. Maza na kare murmushi yayi har na yana ɗan fitowa da sauransa, wanda ya sanya Dije gano cewa ya fahimci abin da take cewa. "Gaskiya ne, yar jarida, wato ke ma kin san kin yi irin wannan language din ko? Wallahi kin bani wahala wajen yin tunanin abin da yake nufi. Ya ki lallashe ni kar na yi bashi." Saboda ta sake bata Shukura rai idan ta gane abin da ta faɗa ba damun ta yi ba, sai cewa ta yi da shi, "Mm ka yi haƙuri dear for you, my heartbeat aches and only you can ease the pain." Kai, kar kai fushi, ka san zazzaɓi yake sani idan kai. Kamar Dije ta sa amsa zai bata kuma mai daɗi ta nuna soyayya, hakan yasa ta sa handsfree idan Shukura ta ji da kyau ko za ta rabu da su. Sai da ya ja numfashi kamar irin wanda ya dawo daga shiga tashin hankalin nan, sannan ya ce mata, "Har na ji daɗi, raina ya sanya ya forever walk by my side on wallet. Promise me that you will meet me in my charm." Kafin ya karasa ta yi saurin cira daga handsfree ɗin don kar ya faɗi, abin da zai sanya Shukura kuma yi mata ƙazafi. Ta je ta ce maganganun batsa suke yi. Cikin jin haushi ko ta suru jakarta ta yi ɗaki tana masifa kamar wacce aka yi wa wani abu. Cikin ranta banda bakin ciki babu abin da yake cikinsa. Ko da a ce gaske ne Mas'ud da Dije soyayya sai ta gurguza ta da cewar tare da ta gansu kuma ta salar Dijen ta san Mas'ud ɗin to. Amma ya za ta yi da zuciyarta wacce a cikin rashin adalci ta sanya soyayyar shi a zuciyarta? Ta yi wurgi da jakarta tare da faɗa kan gado tana wani irin nishi. Kirjinta ya shiga bugawa ga zafi da ta je na yi mata. "Abuwa da yaushe za ka zo ne?" "Zan zo sai ranar da ba mu da aiki. Kin ga Juma'a sanda kika dawo aiki, idan kin zo sai mu yi shawara ko?" "To shikenan, Allah ya kai mu." "Amin, my dear wife TV. Bari na je, amma Abba yana kira na." "To shikenan, a miƙa min gaisuwa ta musamman." La la la, to in ji waye zan ce masa? Kana nufin ke ce ka ce bai san ni ba? Mama ta san ki wallahi, kin san sunan mahaifiyarta gare ki, shi yasa take girmama ki. Wani sanyi ya ziyarci birnin zuciya ta jin wacce za ta zama sadaka a gare ni tana ganin mutunci na. Jin ana ta kiransa daga nesa ne yasa na sauke wayar na katse, idan na san idan ba haka ne ba tabbas ba zai tashi je kiran da gaggawa saboda baya son rabuwa da ni. Ina jin daɗin kasancewar mu masoya. Tashi na nima na shiga bedroom ɗina. Sauki ya samu ba laifi, kuma ya zuwa yanzu na san yadda zan zauna da kowa na cikin gidan. Masarautar Basan Nabas. Gurfana yake a gabansa tamkar shine sarkin, shi kuma yana hakinta akan kujerar zaman fada ta sarki. Su uku ne kadai a ciki, daga manyan dattawa biyu sai shi Sarki Salman, shi wanda ke kan kujerar zama.
Sarki ya harɗa kafa yana dudduba iPad ɗin hannunsa. Sarki Salman na tsakura a gaban wanda ke zaune akan kujerar, ɗayan kuma yana zaune a ɗaya daga cikin royal chairs ɗin fadar. Dukkaninsu kowanne ya sha rawani da kagansa kasan su ɗin jinin sarauta ne kuma masu ji da kambun mulki. Ya aka yi hakan ta faru? Shiru Sarki Salman ya kawai kansa kasa na kan kujerar sarki, ya sake buga hannun kujerar da yake kai yana tauna leɓe. Salmanu, ba magana nake maka ba. Kawo, I have no idea. Kawai na san mutane na buƙatun abinci, shi sa ce a kwashe a raba musu. Ya karasa faɗa yana mai gyara zaman gilashin da ke sakala a idanuwansa. Dogon tsaki ɗayan ya ja yana karkaɗa kafa. Kar mu sake jin kwatankwacin haka. Shin ya zancen zuwa gidan gwamnati nemo wannan tallafin? Mun yi magana, na tura waziri ya ce za a samu. Ka dai ƙara fushin wannan karan ban da wasa. Sarki Salman bai amsa ba, ya kalli gefe kawai yana tauna leɓensa. Sai ana maka magana ka tsiri wani cin fuska, wai kai sarki ko sannu sarki. Kar ka kai mu makura wallahi, kuma ba zai yiwu har muna maka magana kana sakale da wannan shegen gilashin naka ba na kinibibi. Cewar na kan kujerar sarki. Miƙewa ya cilla iPad ɗin akan cinyar Sarki Salman. Ga ta nan nayi mailing United Nation ɗin su yi haƙuri, ba za ka samu zuwa ba saboda mun gama magana da Madaki, watan gobe za ka tafi Cyprus taron nan. Kana ji na? Kansa ya ɗaga musu kawai suka fice, yana jiyo sanda bafadan sana ƙofa yake musu kirari. Ta kawar ku lafiya, a sauka lafiya ga Ladiman Basan na Bas da Wamban Basan na Bas, sarkin ƙofa na gaisuwa da fatan alkhairi. Sulalewa Sarki Salman ya yi zaman da baro a wajen yana dafa kansa da ke masa barazanar faɗowa. Ya Allah! Koma ya kan kujerarsa ya zauna. Cikin haka jakadiyarsa mai suna Abu Zainab ta shigo tana risina masa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Za a yi wa wani iso ne? Na ga masu jiran na da yawa a zaure na biyu. Hannu ya ɗaga mata kawai da baya da baya ta juya har ta kai ƙofa, ya ɗan yi gyaran murya ta juyo. Ina Alhassan amintaccen bafadinsa? Allah ya ja da zamanin sarkin Basanna ba, shi ma yana cikin masu jira. To a masa iso. Allah ya ƙara maka lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu kuwa ficewa ta yi da sauri. Cikin mintuna kalilan bafadin ya shigo bayan sarkin ƙofa ya yi shelar zuwansa. Yana shigowa ya zube yana kwasar gaisuwa, maganganunsu kai ba masu tsawo ba. Na ga bafadin ya fice da sauri, shi kuma Sarki Salman ya lumshe idanu kai kafin jakadiya ta sake dawowa ta yi wa wasu mutanen iso. Dr. Ismail Muhammad Singare zaune Dr. Alhaji Ismail yake gabansa da kuma wani babban yaron sani Abdul da ke riƙe da ma'adanar kudadensa da ke bankuna, kasancewar ba shi da ɗa namiji. Alhaji, ba laifi gaskiya, cinikin wannan karin ya fi kowanne, sai dai ɓangaren taliya ne aka samu aka sai sun rage ingancin ta, shi yasa mutane suka daina siya kwana biyu. Masha Allah, haka ake so. Ita ma mun yi magana da Alhaji Sabitu, za mu tura wakili can kamfanin domin su san yadda ake ciki. Ko kuwa hakan yayi Alhaji. Magana sosai suke yi. Mai gadi ya shiga dogo sallama falon yana zura kansa ta ƙofa. Oga, ana sallama da kai. Waye? Wai ne wai daga gidan sarki. To shigo da su, ai mutum ɗaya ne. I ba laifi. Abdullahi ya miƙe da littafin gabansa yana rusunawa. Alhaji, Alhaji, ni zan wuce sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu Abdul. Fita Abdul ya yi wa fadan sarki kuma ya shiga, gaisuwa suka yi cikin aminta kafin Alhassan ya gyara zama domin shaida Alhaji abin da ke tafa da shi. Nusuna na Alhassan, babban fadan sarki ne ni, domin zuwa na na uku kenan bana samun ƙasar yau. Na farko na je asibiti ban samu ganin ka ba, na ɗan yi bincike na gano inda kake a kasuwa, nan ma ban same ka ba, da tambaya na gano gidanka. Allah sarki, an samu saɓani kenan, afuwan. To haba Alhaji, ai mu ne da ban haƙuri, ayi haƙuri, ba fadan sarki ya tafi kuskure, sabon ɗauka ne kansa yana rawa ya aikata haka. Sarki ya ce a baku haƙuri dan Allah. Tafa nake da asusun bankin sa, ya ce a lissafa duk na aka kashe sai a biya, don ba fadan da ya tafka ta'asar mata na an sallame shi ya koma cikin yan lukuɗi. Haba, ba wani abu wallahi. Da kam dai ban ji daɗin rashin nuna kulawar da masarauta ta yi ba, amma tun zuwan ka da kai asibiti an shaida min kuma komai ya wuce wallahi. Laifi kuma ba na bafade ba ne shi kaɗai, har da ɗiyata Khadija, ƙuruciya ce ita ma da kwaɗaituwar hazaƙar aikin ta yasa ta yi wannan shirman. Idan ba haka ba ina ita ina tambayar sarki kai tsaye. Uban taro guda. Ta yi kuskure ita ma sosai, saboda haka a ba sarki haƙuri shi ma dan Allah. Khadija ta tafka babban kuskure, ina fatan Allah huci ran sarki ya yafe mata. Babu komai Alhaji, Allah ya yafe mu gaba ɗaya. To amma wani hanzari ba gudu ba. Sarki ya ce yana son ganin ka ido da ido a fadar nan da kwana 2 kacal da yammaci bayan an tashi daga fada. To ni to Allah ya kai mu, na karɓi wannan gayyata da hannu dubu. Allah ya ba mu ikon ganin lokacin. Amin ya rabbi. Sallama Alhassan yayi masa ya tafi. Dr. Ismail ya shiga tunanin abin da ya sa sarki ke son ganin sa. Ko dai bayan ta'asar da Khadija ta yi ranar ta kara da wani abin aka ɓoye masa. Tunani ya shiga yi shi kaɗai yana ɗirkawa cikin saruwa.
Zuciyarsa ɗauke da addu'ar Allah da ya sa alkhairi ne yake kiransa ba sharri ba. Kafin ranar ta zagayo, kullum sai Dr. Ismail ya tambayi Khadija akan gaskiyar lamarin da ya faru a wajen sauka sau ba adadi. Ranar da zai je masarautar ma sai da ya sake tambaya ta, ce daga tambaya bata ƙara ce masa komai ba. Kada kai kawai yayi ya fice yana jinjina wannan al'amari. Kawu Daɗi na fita na sake sauke gauruwar ajiyar zuciya. Har ga Allah na tsani sarkin nan, wallahi ba na son sa, kai duk abin da ya dangance su na tsane su. Shege munafici uban faɗin rai, wannan sarkin matarsa ta shiga uku da izzarsa, bare kuma a kai ga 'yan aikin gidan. Na sake jan wani dogon tsakin na juya daga kwanciyar da ni, domin tun da la'anan nan bafadan sarkin ya rufe kaina ban koma aiki ba, na ɗauki sick leave. Sannan duk wasu ayyuka na gida kawu Daɗi ya ɗauke mun, ya ce duk wanda ya sake ni wani aiki sai ya mugun saba masa. Gaba ɗaya 'yan gidan zaman takun saka suke yi da ni. Wayata an janye na rubuta Habibi na message na masoya na tura masa. Minti 2 tsakani ya min reply. Karantawa ne na lumshe idanu ina tuno yadda muke da gargazar soyayya a wajen aiki, kowa kiran mu yake da Romeo and Juliet. Da wannan tunanin na miƙe murmushi fara da fuska ta na shiga ban ɗaki don yin wanka. Masarautar Basanna ba sanda aka tashi daga fada yake ji tamkar ya je, amma ya kasa. Ya jima yana kallon tashin da zai sada ta da wajen mai babban ɗaki mahaifiyarsa, tamkar ya sauke ya je, amma da yayi taku ɗaya biyu zai aiwatar da hakan sai ya ji tamkar an fusgo shi ta ƙarfi an hana shi. Wani ɓangare na zuciyarsa na ayyana masa abubuwa marasa daɗi. Kallon wayar sai yayi ta gefen ido, akwai abin da yake son aiwatarwa amma ya rasa menene. Lokaci zuwa lokaci yakan tuno sunayen Kalal da Abdul a zuciyarsa, amma shin su waye su ma? Rike goshin sa da tafin hannunsa na dama da ƙyar yi ajiyar zuciya kawai ya shiga gyara zaman alkyabbar jikinsa. Sakin labulen yayi ya sauka daga stairs ɗin sashin sa, masu bashi kariya na biye da shi da fadawansa suna take masa baya, sai kirari ake masa. Ya shiga cikin fada idanuwansa saƙale da baƙin gilas ɗinsa. Wani falon sirri da ke cikin fada ya shiga ya zauna, hannunsa na dama ya sa ya dafa kirjinsa yana tauna ƙasar ɗinsa ta cikin rawani. Ya rabi wani madanni ya danna sai ga bafadansa Alhassan da Dr. Ismail, sai raba idanuwa yake, domin duk kuɗin da ka da kamalar ka inda ka zo gaban Sarki Salman sai ka risina. Ma abocin ado da zatin sarauta, mai kwarjini da farin jini, abin so kowa. Kwasar gaisuwar Dr. Ismail yayi a wajen Sarki Salman, aka ba su waje su biyu. Dama falon sound proof ne, ba a iya jiyo komai da ke wakana, sannan babu CCTV a ciki. Gaban Dr. Ismail sai dukan tara tara yake, ya so su ƙeyarsa yana numfashi da sauri da sauri. Gyara murya Sarki Salman yayi, Dr. Ismail ya dago kansa sai kuma ya mayar saboda cikar idanuwan da sarkin ya masa. Gashi dai matashin yaro da shi amma sai kwarjini. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Izzar sarauta da kuma halitta irin ta Sarki Salman na rashin son magana ya sa ya jima kafin ya ce, ya mai jiki? Da sauƙi ranka ya daɗe. Ta ji sauƙi tamkar bata yi ciwo ba. Alhassan ya gaya min komai. Kun yafe abun da aka kashe na asibitin ko? Allah ya ƙara maka lafiya ya sa ka fi haka. Allah ya ja da zamaninka. An kammala komai ranka ya daɗe. Ai laifi na ita yar waje na ce, ina ita ina yi wa uban kowa tambaya a bainar jama'a. A mata afuwa, karamar yarinya ce kuma sabon shiga ce a aikin nata. Ma shiru sarkin yayi yana ayyana yadda zai fito da magana. Matar aure ce ranka ya daɗe? Ba matar aure ba ce, ba ta dai tsaye da tsayayye ba, amma tana da manema sosai. Tana da su ko? Dr. Ismail ya karasa faɗa yana mai tambayar kansa, domin shi bai ma taɓa ganin tana zance ba bare ya ganta da wani saurayi.
Jujjuya me zai faɗa Sarki Salman ya shiga yi, shin ga zancen a bakinsa amma yana jin nauyin faɗa. Wai shi Salman shi zai furta yana neman amincewar mace? Siririn tsage saki wanda har sai da Dr. Ismail ya ɗan ɗago ya dube shi. Idan babu damuwa zaka bani aurenta, ina da buƙatar masu irin aikin ta a kusa da ni, amma idan har babu neman auren wani akan ta, domin neman aure akan aure haramun ne. Wani dindurus Dr. Ismail ya ji zancen, me kenan sarki yake nufi akan na bashi aurenta? Ta ya zai tambayi auren Dije bayan ya san waɗanda suka fita fita a cikin duniyar nan? Haɗin Allah ya ji zuciyar shi ta bashi amsa, ganin dole yana buƙatar haka. Sai kuma wani farin ciki ya mamaye ransa, ya rasa me zai yi ma, tamkar ya yi tsalle ya runguma sarkin dan murna. Samun kansa ya cikin tsananin farin ciki, wai dijansa ce yau sarkin Basanna ba sai ke neman aurenta. Allah kadiran alaman ya sha'u, tabbas wannan shine gata na biyu da zai yi wa Dije, wato ya aura mata mutum mai daraja da mutunci. Cike da tsantsar gamsuwa da amincewa ya ce, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da kwanciyar hankali. Khadija ya ce a wajena, mahaifiyarta kanwa ce a gare ni. Maraini ya ce uwa da uba duk sun rasu, riƙonta ya dawo hannuna. Tabbas a yadda na sani Khadija babu neman auren kowa a kanta. A matsayina na mahaifinta ranka ya daɗe, na baka aurenta, na baka damar auren Dije, ina fatan hakan ya zama alkhairi a gare ku baki ɗaya.
Sarki Salman ya samu kansa cikin madaukakin farin ciki na jan an bashi auren Khadija, yarinyar da ya san a yanzu duk duniya babu wanda ta tsana kamar masarautar shi. How sweet, beautiful soul, masha Allah, ranka ya daɗe, magana kake? Sosa bayan rawanin kansa Sarki Salman yayi saurin girgiza kai yana haɗa fuska tamkar ba shi magana ba. Ya sake jin numfashi yana jin tamkar ana ingiza shi akan lamarin wanda bai yi tunanin shi ba ko kusa, wato ƙara aure bayan matarsa da suke tare. Numfasa tare da cewa, Alhaji Ismail, ina son auren ya zama sirri, ba na son maganar ta yaɗa a duniya. Abinda nake so kai shine ka tanadi waliyanta, ni kuma ni zan zama waliyin kaina. Duk abin da ka ce daidai ne, ranka ya daɗe. Kuma Khadija yarinya ce mai tsantsar biyayya, na san ba za ta watsa min ƙasa a ido ba, bare idan ta ji labarin kai ne zaka aure ta, na san za ta yi farin ciki tabbas. Sarki Salman yayi shiru. Duk da cewa yana cike da tsantsar farin cikin amincewar da aka yi masa, amma ba zai nuna ba saboda izzar sarauta.
Idan babu damuwa, ina son a yi komai a cikin wata ɗaya kacal, cewar Sarki Salman cikin nuna iko. Alhaji Ismail ya sake duka tare da kai gaisuwa ya ce, a yau kake son a yi? Za a yi shirin kai daɗe da ikon Allah. Allah kai mu lokacin ya sa a yi da mu baki ɗaya. Gyaɗa kai kawai yayi, bai sake cewa komai ba. Alhaji Ismail na fita daga wajen Sarki Salman kawai sarkin ya ji wani irin muguwar faɗuwar gaba. Cikin sauri ya dafa ƙirji yana rintsa ido tare da kiran sunan Allah. Dafa kai yayi yana jin idanuwansa suna neman rufewa kamar wanda ake shirin zarewa rai. Tunanin ya shiga yi na anya za a bar shi yi wannan auren kuwa? Tabbas abubuwa da yawa suna shirin jagule masa ta yadda yake ganin kamar ba zai iya warware su ba. Sai dai wani ɓarin na zuciyar shi yana sake kawai kwaɗaita masa sanyin auren sirrin ba tare da an sani ba har sai bayan an ɗaura aure, ko da ko duniya za ta ji. To mai saurare.